والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad Aljami'u lil'adabin Nabawiyya na al'imami Abi Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alaihi wa alaina rahmatan wasi'a, wanda yi muna 23 ga watan Jumadal Ula, hijirar annabinmu Muhammadu alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 25 ga watan 11, 2024 miladiya, darasu na 26 kenan, inda za mu tashi babi na 388 a hadisi na 700 a 878. Malam ya ce babu tamanni. Menene hukuncin tamanni a addinin Musulunci? Kalmar tamanni kalma ce Balarabiya. Bahaushe yakan ce fata. Fata kuma a Larabci guda biyu ne, akwai arraja, akwai attamanni. Raja shine fatan abu wanda wato ake da cikakken, wato ake da matuƙar fatan yiwuwarsa. Mutum yana neman arziki kuma yana sa ran samu, wannan duka fata ne. Mutum yana ayyuka na ibada yana kuma sa ran samun rahama, wannan shi ma duka fata ne. Amma mutum baya neman kuɗi amma yana sa ran zai kuɗi, to sunan wannan tamanni a Larabci. Ko kuma mutum baya ibada, baya ayyuka na ƙwarai, amma kuma yana sa ran ko yana wato fatan ko sa ran cewa zai samu wato aljanna. Saboda haka ba umniya bace kawai, umniya ko tamanni. Shi yasa Allah jalla wa ala ya ce laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Lamarin ba wai burace amaninku ba ne, ba umniya ku bace ko ta Ahlul kitabi. Dan kawai kana musulmi ka miƙe kafa ka ki tsayawa kai aiki, ko kuma kai abin da ka ga dama kuma ka zaɓa wa kanka makoma ta aljanna, wannan ba shi zai baka wannan ba. Aiki ka'ida Allah ya gindaya, in kai ba wanda zai hana shi ya baka falalarsa, idan kai laifi ba wanda zai hana shi ya kama ka da shi, sai in ya ga dama yayi ma afuwa. Abin duka na Allah ne, wal amru ilai, lamari nasa ne jalla wa'ala. Amma in ya sanya ka'ida ka bi ka'idar. A cikin shari'a, a rayuwa, Allah ya sanya, ya gindaya abubuwa da yawa, in kai kaza za ka samu kaza. To wannan yin abin da kake kana samu, to sunansa raja'i. Shine wani ya ce ar-raja'u ma qaranahu aqa amalun wa illa fa hiya umniya. Abinda ake nufi da ar-raja, fata, ma qaranahu amal, kana fata kuma ka tsaya kana aiki da gaske, sunan wannan raja. Amma baka aiki da gaske, sunan wannan umniya. Shi kuma umniya, Yahudawa ma sai su ce lan yadkhul al-yahud lan yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara, kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, ya ce tilka amaniyuhum. Yahudu suna cewar ba mai shiga ba Yahudi aljanna sai ba Yahudi, ko meye a duniya kawai dan aljanna ne, in ya ga dama ya ki, in ya ga dama ya ki. Haka Nasara ma suka faɗa, haka mushrikan Larabawa ma suka faɗa. Allah ce duka wannan amani ne, ba wani wannan wato abin nan. Sai ce Allah zai hukunci tsakanin su ranar kiyama, yayi hukunci na wanda ya laifi a kai shi wuta, wanda ya daidai a kai shi aljanna. Allah ka datar da mu. Saboda haka shi kansa tamanni wato shine a wato talabul mustahil, ka nemi abin da ba zai yi ba. Kamar ka ce ina ma ka koma yaro ƙarami, wannan mustahil ne. Duk ƙoƙarin ka da addu'a ka bayar da zaka yi ka koma ƙaramin yaro.
To shi at-tamanni yana da adat da ake amfani da su wajen amfani da tamanni. Babban abin da aka fi tamanni ita ce kalmar laita. Laita kenan, wato fatan yiwuwan abu, amma kana fatan kai kanka kuma a ranka kana jin yiwuwar abin da wahala. Da kuma hal, ita ma ana amfani da ita tamanni, da kuma lau, ita ma ana amfani da ita a tamanni. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da laita a Alƙur'ani guri guda uku, an gane ko? Wanda yawanci kafirai ne suke yi tamannin wato ainihin abin. Kamar can inda Allah ce, "Ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan aziman." Ya kai tuna ina ma na kasance tare da su. Kaga abu ya riga ya wuce, shi yasa yake tamanni. A can inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan inda wato ainihin masu ganin dukiyar Qarun sai, "Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim." Suna cewa kaito ina ma a ba mu, suna faɗa ne amma suna jin ba za su samu kamar abin da Qarun ya samu ba. Laita fatan abin, amma suna ganin ba zai yiwu ba saboda wasu dalilan hankali wanda suke tabbatarwa da kansu, ko kuma dai ɗan adam a hankalci akwai abin da shi kansa in ya kandamo ya san da wuya abin ya yiwu a gare shi. In gane ko? To saboda haka irin su wannan tamanni ake kiransu. Allah subhanahu wata'ala ya yi bawa, ya ba shi dama, ya kuma baka halitta, ya baka yanayi cewa ga damar ka roƙi abu kaza in yi maka, ka nemi abu kaza in baka, ka nema ka samu, in ka ƙi nema nan kuma matsalar ka ce. To Allah subhanahu wata'ala ya hana tamanni na kawai tsingiragin son zuciya. Wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kawai kar ka ga dan Allah ya fifita wani da wani abu ka ce kai ma a tafan kai ma sai ka samu wannan. Wannan zai bayu ka raina ni'imar da Allah ya maka, ka dinga hangen ta wani. Allah ce, "Was'alullaha min fadlihi," amma ku ta roƙon Allah daga falalarsa. Kamar aya tana nuna dan kaga wani da wata ni'ima ka ce kai ma dole irin ta kake so ka samu, to wannan zai bayu zuwa rigingimu da fitintunu da kuma yi wa Allah subhanahu wataala mummunan zato. Amma in ka tashi roƙon falalar Allah, zai iya baka wadda ta fi tasa, zai iya baka wasu wata daban, amma ta yi kankan da tasa. Ya zanto haɗa ma mutane da dama a wuri ɗaya a ni'ima ɗaya yakan iya faɗa, wato zai bayu ma wasu ba za su amfani da juna ba. So da kai dai ka roƙi falalar Allah subhanahu wataala, ya so ya baka irin wannan sai ya baka. Shi yasa hadisi Annabi alaihi salam ya ce, "La hasada illa fi thintain," ba an gibta in ba abu guda biyu ba. Ma'ana ka ga wani da wani abu ka so a ce ina ma Allah ya maka kai ma irin abin da ya masa. To abu guda biyu ne kawai a addini aka yadda kai wannan. Na farko ya ce, "Rajulun atahu Allahu al-hikma," wa fi riwaya al-Qur'an, mutumin da Allah ya bashi al-Qur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Allah ya bawa mutum Qur'ani, kaga yana kokarta wajen aiki da shi da rana, da daddare kuma yana yawan karanta shi. To wannan kaso a ce babu laifi a rayuwa ka ce ina ma ka zama kamar malam wani. Ko kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya, wa rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fi sabilillah. Mutumin da Allah ya bawa dukiya kuma Allah ya bashi iko yake kashe dukiyar wajen yada kalmar Allah, shi ma babu laifi dan kaso a ce ina ma ka samu dukiya irin ta alhaji wane dan kai aiki irin na alhaji wane. Amma ban da wannan ba, ba zai sa ka raina ni'imar Allah. Allah ce, "La tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'din." An gane ko? Saboda haka Allah ce at-tamanni, malam ya ce babu tamanni, kai fata wato ina ma kaza ta kasance. An gane ko? Allah jalla wa ala ya ce haddatha an malam Imam al-Bukhari ya ce haddathana Khalid ibn Makhlad. Khalid ibn Makhlad malami Imam al-Bukhari ne, wanda malamai sun ɗan yi maganganu ma a kansa, an yana da ɗan shi'a, amma Imam al-Bukhari yana karɓar riwaya a gunsa saboda yana daga cikin mukthir ne, yana da riwaya da yawa, kuma abin da ake gudu na ɓarnar cikin riwayarsa shi babu. Da dama wanda ake gujewa riwayarsu saboda ɓarna da suke shigarwa a ciki, to shi babu. Yace haddathana Sulaiman ibn Bilal qal haddathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari kenan, qala sami'tu Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a يقول قالت عائشة رضي الله عنها وأرضاها، أم المؤمنين عائشة، Allah shi ƙara mata yadda, ta ce, أرق النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة. Wata ran da daddare Annabi alaihi salam sai farka ba ido, wato idansa ya kasa bacci. Ariqa Ma'ana ya kasa bacci gaba ɗaya idansa saboda abubuwa da yawa da ke faruwa su hana bacci. Daga ciki akwai rashin nutsuwa na firgita, daga ciki a ciki damuwa ta hana mutum bacci, shine a ce ariqa fulan. A faqala ya laita rajulan salihan min ashabi yaji'uni. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci tunda bacci ya ɗauke mai idansa, sai ce kai, ina ma a ce wani mutumin kirki a sahabbaina izo mini ɗin nan, fa yahrusuni layla, igadi na a wannan dare da in samu in rintsa. Id sami'na, Nana Aisha tace yana faɗin wannan magana sai muka ji sautar silah, muka ji ƙarar makami. Fa qala man hadha, ci waye a nan kuma? Qala, sai ce Sa'ad, Sa'ad dan Mu'adh ne. Kaga masu Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, yana faɗi ana ansa masa. Eh, ji'tu ahrusu, zuwa ne gadinka. Subhanallah, ki dube yadda bayi na Allah suke tsakaninsu da Allah wajen yadda Allah yake gaggawar biyan bukatarsu. Subhanallah. Fanama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya samu yi bacci, hatta sami'na ghatitahu, sai da muka ji munsharansa sallallahu alaihi wasallam. A nan ya ce ariqan nabi, kalmar ariqa a larabci shine muka ce mutum ya kasa bacci, idan sai ya bushe, kasa bacci. Shine can a Imrul Qais yake cewa ariqtu li barqin min tihamata mumidi. Ariqtu ma'ana wai ya hana idan sa bacci, yana ta kallon walƙiya ana ruwan sama. Can da kuma ma Abu Siri a cikin Alburda yake cewa wala arikta laula hawa lam turik dam'an ala talalin, wala arikta li dhikri albani wal anami. Laula hawa, ba dan soyayya ba, lam turik dam'an, da baka zo kana zubda hawaye ala talalin, saboda ka zo kufai wanda kake so ka gani a gun baya nan, amma ka gani gun da ya zauna. Wala arikta li dhikri alban, da baka zo ka kasa bacci kana tuno bani wal anam, bishiyoyi ne, wasu nau'i ne na tsiro. Saboda ka arikan nabi zata laila, wani dare a cikin darare. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a Makka, rayuwa ta gagara saboda yanayi na matsi. Allah ya masa umarni ya koma Madina sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da ya koma Madina, kafin ya zama an gina gidansa, so a wannan lokacin yana kwana da farko ya zauna a gidan Abu Ayyub al-Ansari. To amma lokacin da ya zo Madina, akwai Yahudawa da yawa suna nan basu musulunta ba, akwai kuma munafikai suna nan da yawa. So da haka Annabi alaihi salam tiyu ya ga wasu alamu, tunda Annabi alaihi salam mutum ne banda annabta da Allah jalla wa ala ya bashi, yana da wani irin hankali, razahatul aqal, da baka taba ganin mai razaha ta hankali irinsa ba. Kuma Annabi alaihi salam ba rago ba ne, yana da shaja'a. Duk sanda kaga ya ɗau mataki, to akwai alamar da ya gani, akwai alamar da ta bayyana ya gane cewa wani abu zai iya faruwa a wannan yanayin. So da haka sai bacci ya ɗauke daga idansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta iyu a wannan daren iya so ya rintsa, saboda shi jiki yana da haƙƙi, yana son ya runtsa, ba wato rintsawar tasa ba wai kawai dan ya ji daɗin bacci ba, a'a, dan jikin ya shirya dan yin wani aiki na Allah jalla wa'ala. Wato ba a son a turnike jiki da abin da kuma zai zo ya kasa abin da ya kamata. Shi yasa ya ce wa inna li jasadika alayka haqqan. Annabi alaihi salam ya ce ai jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Abubuwa nawa zaka rasa na alkhairi idan ka je ka kin bacci gaba ɗaya? Zaka rasa abubuwa da yawa na alkhairi da rana din, an gane ko? Haka kuma in mutum ya ta azumi, ya ta azumi, nan ma akwai abubuwan da za su taso ba zai iya ba. Saboda haka ana son a bawa jiki hakkinsa. Annabi alaihi salam ya buƙaci ya rintsa, duk da yake ya saba da qiyamul layl sallallahu alaihi wasallama. To amma samun cikakken qiyamul layl yana da buƙatar hutawa. Saboda haka a wannan lokacin ba wai rashin shaja'a ba ne, yana da shaja'ar da in ya ga dama ma sai ya kwanta ko ina ya ga dama, an gane ko? Saboda haka ya ga wata alama. Amma ka duba ita na Aisha radiyallahu anha, wata shaja'a da ta nuna a shekarar da aka yi hadithul ifki, in gane ko? A jeji ana tafiya, aka ɗan yi zango, da aka yi zango sai ta ɗan fita tsugunno, kan ta dawo a wannan jejin jama'ar da ke tafa da ita sun yi gaba. Amma na Aisha radiyallahu anha wa ardaha, duk da yake masu riwaya suka ce yarintar ce ta zaka saboda tana yarinya, da ta zo gun ta gaba kowa a jeji ba, ba rumfa ba komai, kawai sai ta zauna a gurin inda aka batta, ba ta yi nesa da gun ba, kawai sai ta kwanta sai bacci, tana ta baccinta lafiya kalau, radiyallahu anha wa ardaha. To so da haka ya ce laita rajulan saliha, Ina ma a samu wani mutumin kirki. Mahallu shahid da Annabi alaihi salam ya amfani da kalmar laita, kenan mutum zai iya tamanni, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya tsarkake maganarsa daga wato magana da ba ta da kyau, ba mai kyau ba. Ma yantiqu anil hawa, baya faɗin ta tafar akan son zuciya, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kenan wannan kalmar da ya faɗa ba wato laifi ba ne musulmi yayi tamanni, ba laifi ba ne ba musulmi yayi tamanni. Mun ce ana amfani da laita, akwai kuma irin su hal, kamar can inda ya mutu sifa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu fa na'mal. Wato wai shin suna da masu ceto? Kaga wannan tamanni ne, ba zai iyo ba. Da kuma faɗin su na cewa da faɗin Allah subhanahu wata'ala inda suke cewa law kunna nasma'u aw na'qil, da mun kasance muna ji ko muna hankalta. An gane ko? To kaga wannan duk tamanni ne. To shine ya ce laita rajulan saliha, ina ma a ce wani mutumin kirki. To kaga ashe kenan salaha aba ce a bar nema. Mutumin kirki shi kullum yana tunanin ina abin kirki dan ya je yayi. Yadda mutane na banza suke fita dan abin banza, haka mutanen kirki suke fita neman abin kirki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nas yagdu, ai gaba ɗaya mutane da an wayi gari sai ka kasuwa ake yi. Fa ba'i'un nafsa, akwai mai zuwa ya sai da kansa, wa mubiquha aw mu'tiquha, akwai wanda zai halakar da ita ko ya yanta ta. Akwai wanda ranar kasuwan gari kaza zai diki jarinsa da kayan kasuwarsa ya tafi dan ya je ya nemo abin da nufin ya tsaya ya riƙe iyalinsa kuma ya tsaya ba Allah da abin da Allah ya hore masa. Akwai wanda kuma zai fita cin kasuwa don satar waya, akwai wanda zai fita don sane, akwai wanda za su je ma don karuwanci, akwai duk kowa. Saboda haka yanda wancan zai fita haka wannan zai fita. Rajulan saliha min ashabi, ya ce a cikin sahabbaina ina ma a samu wani mutumin kirki, ya ji'uni, ya taso izo mini, fa yahrusuni, ya mun gadi. In gane ko? Malamai sun ce wannan kafin a saukar da faɗin Allah wallahu ya'simuka minan nasi. Shi yasa Annabi alaihi salam da ya ga wani yanayi na alama, shi yasa sai ya nuna tsoronsa. A gun ka kula, annabawa da mutane na kirki a gun Allah suke neman komai, amma wannan baya hana kuma su bayyana a yanayi na sarari na mutuntaka na ɗan adam, amma ba gunka suke nema ba. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam sanda ya je shi Madiyan, wato ya zo da buƙata, amma sai ga wasu mabiya mabukata su ma, sai kaucewa abin da ake nufi ci da ceto. ‘Yan mata ne ba su da yadda za su shayar da dabbobinsu, sai ishayar musu dan Allah. Agun yana da damar ya ginda ya ce sai an biya shi, sai yi musu dan Allah kuma i nemi shi bukatarsa abun Allah. Kaga manya kenan. Don a lokacin ya zo gari baya da kuɗi, ga yunwa, ga wahala, ga komai, amma aka zo da aikin kuɗi, bai yi aikin kuɗin ba, sai yi aiki dan Allah. Fasaqalahuma thumma tawalla ila dhil, ishayar musu kuma ya koma inuwa. Amma da ya tashi, tunda yayi aiki na taimakawa bil adama, Allah subhanahu wataala na san ka taimakawa bayinsa, sai kaman tawassuli, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Allah abin duk da ka saukar mana alkhairi ina buƙata. Kuma da Allah ya nufa ta hanyar su kuma ya samu buƙatar tasa ta hanyar su. Shi yasa kayi alkhairi dan Allah, ka nemi sakamakon ka a gun Allah, yafi ka nemi a gurin dan adam. In gane ku? Don Allah in ya tashi baka ata'an hisaban, ya so ya baka ta hanyar wanda ya so, wanda ka taimaka, ya so kuma i baka ta wata hanya, jalla jalalu. Annabi Musa yana rufe bakinsa, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Yana rufe bakinsa sai ga ɗaya ta zo, bukatarsa ta biya. A tunaninka ɗan adam na ɗan adam, yaushe yayi addu'ar, yaushe Allah ya ansa masa addu'a? Subhanallah. Dan kar ka kuma tunanin wai addu'ar ka tana riga biyan buƙatar da Allah ya maka, subhanahu wataala. Matukar ya buɗa maka, mata fataha laka babad du'a, duk sanda Allah ya buɗe maka ƙofar addu'a, to kasancewa yana nufin ya biya ma buƙata ne. Man ruziqal addu'a lam yuhram al ijaba. Duk wanda Allah ya azurta shi da addu'a, to Allah ba zai haramta masa ansa addu'arsa ba. Allah ka anshi addu'o'in mu ya rabbal alamin. So da kaga Annabi Musa yayi taimako amma bai nemi wani abu ba.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu yana da ilimi, yana da gogewar rayuwa. Ya zo Masar, sai da kansa ya ce, "Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim." A bani harkar ƙasa, harkar finance, zan yi wani tsari da za a samu matsala. Tunda yana da ilimin, bai zo ya nuna musu ina da ilimin fassara mafarki ba, ringa cin abinci da shi. Ibari aka kai shi kurkuku, sai da buƙatarsa ta zo aka je har cikin kurkuku aka fito da shi, kuma Allah ya yi masa abin da ko shi ya soye wa kansa a matsayinsa na ɗan adam, sai ba lallai yi wa kansa yadda ɗin nan Allah ya masa ba, subhanahu wata'ala. Su da mu ƙara ganewa cewa Allah subhanahu wata'ala shine majibincin lamarin bawa. In kai masa nasa aikin, Allah zai maka naka aikin. To nan ma ku duba tazarar faɗin manzo Allah sallama cewar da yi, ina ma a samu wani mutumin kirki a sahabbai na ya zo yi min gadi. Sai na Aisha ce, id wannan id ce fuja'iyya, yana rufe bakinsa sai ga muka ji karar makami ya taho, muka ji karar makami. Yanzu na Aisha ta ce, sai ce, man haza, waye wannan? Sai ce Sa'ad ne, Sa'ad ibn Mu'adh, ɗaya daga cikin shugabannin wato Lansarawa. Shine mutumin da Annabi alaihi salam ya ce, wallahi ma hankacin ɗinsa ya fi duniya da abin da yake cikinta. Lamindilu Sa'adin fil janna khairun min ad-dunya wa ma alaiha. Hankacin ɗinsa na aljanna ya fi duniya da abin da yake cikinta. Shine wanda al'arshin Allah sai da ta yi motsi saboda rasuwarsa. Ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shine mutumin da wato sai Annabi alaihi salam sai masa addu'a, sai ya ce, ahrasaka Allahu kama harastani, kai ma yadda ka ban tsaro Allah ya tsare ka. Suka ce tun daga ne daina rashin lafiya, ya daina rashin lafiya saboda addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa. Wani zai ce, a to Annabi alaihi salam a lokacin da ya roki Allah mana ya tsare shi, shi ma duka wani ilimi ne Annabi alaihi salam ya fi ka sanin haka din. Gashi Sa'ad ya shigo cikin alkhairin, ya samu gadin da iwa Annabi alaihi salam. An samu yanayi ka da yawa da an yi wa Annabi alaihi salam gadi. Daga cikin mutanen da Malam Ibn Hajar rahimahullah ya ambato wanda sun yi wa Annabi alaihi salam gadi a rayuwarsa, akwai shi Sa'ad ibn Mu'adh, akwai Muhammad ibn Maslama, akwai Az-Zubair ibn al-Awwam, akwai Abu Ayyub al-Ansari, akwai Zakwan ibn Abdul Qais, akwai Al-Adra'u as-Sulami, da kuma ibnuhu Mihjan, ɗansa Mihjan, an gane ko, an ce sunansa Salama, da kuma Abbad ibn Bishr, da kuma Abu Raihana. Wa'annan duk sun taɓa baiwa Annabi alaihi salama, sun taɓa yin gadin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wannan tsaro da ake wa Annabi alaihi salam a yaƙin Uhud, sai da aka yi tsaransa. A yaƙin Badar da farko, a Badar sai da aka yi tsaransa, domin Annabi alaihi salam bayan ya zo a yaƙin Badar ya fito ya jere nasa sojojin sa, malaika Jibrilu da Mikal sun zo alaihi musallam, sun jere nasu sojojin. Annabi alaihi salam ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, sai aka masa rumfa, sai aka ce je zauna, sai aka kawo suka wani tagabar, wani duk kusurwa aka tattare, kada wani ya kawo hari inda Annabi alaihi salam yake. Kaga an yi tsaron sa a nan, tare da cewa a lokacin ma akwai mala'iku sun zo wanda da su aka yi yaƙin Badar. Haka nan a yaƙin Uhud shi ma an yi tsaron sa, suna ta tattare shi, amma Allah ya hukunta abin da ya hukunta, har aka zo aka cin masa, aka yi abin da ya faru, shi ma da wata hikima ta Allah jalla wa'ala. Haka ma a yaƙin Hunain, gazwatu Hunain, Annabi alaihi salam nan ma an ta kawo masa hari, sahabbai suke ta tsare, suke ta tattare shi, su wanda da yawa da abin yayi abu gaba ɗaya kuma suka dawo ma bayansa, yana shiga yana anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su Abbas, su waye, su Abu Sufyan lokacin sun bashi tsaro a wannan. Saboda haka wasu malamai da dama suna cewa wannan ta zo ne sai na Abbas kaga ya ba da manzo Allah sallama kariya ka tsaro, ta zo kafin Allah ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane gabaki ɗaya. To daga nan kuma shikenan ya samu tsaro, babu wanda ya isa ya cin masa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Zamu kuma ji nan gaba sadaukantaka kuma a san cewa sadaukin ne ba wai matsoraci ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Ce idh sami'na sauta silah faqala man hadha, ce waye wannan? Faqala Sa'ad ya Rasulullah, ya Rasulullah Sa'ad ne. Ya ce ji'tuka ahrusu, ina can gidana kuma sai raina kan wani abu zai samu manzo Allah, sai na zo dan gadin ka. Subhanallah. Fanama annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzo Allah ya baccin da Hatta sami'na ghatitahu, har sai da muka ji mun sharansa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kuma yana nuna maka kowa ya kai sai kai riko da sababi, ko mun imanin ka da tsaranka, amma idan kaddara ta zo tana iya farka sababin wannan, babu yadda za ka yi. Ka yi addu'a, ka yi riko da sababi. Domin Annabi alaihi salam yana yin addu'o'i, amma kuma da kuma ga cewa shi manzo ne na Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma yayi riko da sababi tunda ya buƙaci hakan. Kuma Annabi alaihi salam zai iya aika cewa ne zuwa gadin sa, bai tsara hakan ba, sai nema a gurin Allah. Laita ɗin nan yana nufin Allah ya kawo masa. Annabi Yaqubu alaihi salam, kun san jarrabawarsa da ya sami kansa a kai na rabuwa da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam wa ala nabina. Amma da aka zo aka kawo masa bayanin cewa ɗaya ɗan ma an riƙe shi, sai ya ce ya asafa ala Yusuf, wayyo baƙin ciki na akan rabuwata da Yusuf. Sakamakon baƙin cikin ya zama guda biyu, dan da ba Yusuf ne, yanzu ga Binyamin ma. Wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhim. An sai ayan suke cewa tallahi taftau tadhkuru Yusuf. Haba baba, har yanzu kai dai abin mamaki, wai sai ka ambaci Yusuf, tintin an labarinsa ya shafe. Sai yake cewa da su inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ni ba da ku nake ba, dan na ambatan Yusufa ba ta nake ku ba, dama waye raban da Yusuf ba ku ba. Allah nake kai karar bakin ciki na, Allah nake gaya wa damuwa ta, ko dan kun ji baki na ya furta ba da ku nake ba. To haka annabawa suke salawatullahi wa salamu alaihi. Kai da abun ma ya motsa, sai sun cewa da aka rasa Yusuf a ransa, kuma Allah ya sanar da cewa Yusuf ba mutuwa ya ba. Sannan yanzu ga abu kuma yana cikin wani damuwar kuma a ƙara mai wannan. Allah yana sassauta wa bawansa wajen in yana cikin wata damuwar ya ƙara masa wata. Sai ce kai idhabu fatahassasu min Yusuf, maza ku je ma ku na ma maganan mata ƙare kai, ku je ma ku nemi mun Yusuf. Kuma umarni nake bayarwa, ba wai shawara nake bayarwa ba. Wa akhihi, da ɗan uwansa, ku je ku nemo min su. Sai kan si magana ce wala tai asumin ruhillah, kan ma ku kan ku ce za ku ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Innahu la ya'asu min ruhillahi illa alqaumul kafirun. Shikenan ya daure su, ba wanda yake ɗebe haso daga rahmar Allah an ba kafirai ba. Illa alqaumul zalimun, illa alqaumul khasirun, illa alqaumu alfasiquna, sai alkafirun. Guda huɗu ne alqur'ani. So da haka sai ice ba wanda zai ɗebe haso daga rahmar Allah sai kafirai. Za su yadda zama kafirai? Nan ko suka ɗauka suna zuwa ku sai gashi bayani ya tabbata, sun samu Annabi Yusuf, sun samu ɗan uwansa, bal sun dawo ma da babbar bishara kan cewa za su tashi daga ƙauye su koma birni. Kuma ɗan uwansa ya samu, nasu ya samu, ɗan uwansa ya zama babban babban minista. Za a je a wato ainihin ya ce a je da rigarsa a jefa, kuma sai ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'in, duk ku dawo daga nan, ku dawo daga ƙauye, zaman ƙauye ya ƙare. So da ka fake da Allah, ka yarda da Allah, ka nemi komai a gun Allah, Allah zai maka komai subhanahu wata'ala. Masanin sirrinka ne, masanin sararinka ne. Annabawa sun ishe ka abin koyi, sun riƙe Allah, Allah ya musu duk abin da suke buƙata. Waliyan Allah da manyan bayan Allah sun riƙe Allah, Allah ya musu abin da suke buƙata. Wanda daga cikin magabata suna tafiya, kun san tafiyoyi irin na da a cikin sahara, da shi da wani bawansa, babban malami ne cikin malaman musulunci. To kawai sai sun zauna sun yi wani ɗan ajeci cikin sahara. A cikin sahara sun zauna suna wato rurumi, sai barayi suka zo. Da barayi suka zo, dama barayin da in a sahara ne kawai, ko yanzu ma haka a hanyar nan ta Sudan haka ake yi, sai a tsaye da ku, a ƙwace muku duk guzurinku, kuma a kora ku, don mutuwa kawai za ku yi a cikin sahara nan. A da dama a hanyar tafiya Sudan mun gagga gurare da za a ce nan an yi fashi an kore, sai dai suka zama sai dai su kwamba kwamba kuma da escort ana bin su. Ba ka ba yan fashi in suka zo, akwai wani malami shi ma sun tafi Sudan ɗin nan, wani ɗalibin ilimi, wato suka tare su yan fashin, suka ƙwace duk guzurinsu da komai, dan ruwan sha ma matsala ne, suka kaɗe suka ɗauke motarsu, ba wanda ya harba ko bindiga ɗaya, suka tafi saboda sun san mutuwa ce kawai. A ciki har akwai wani makaho, Allahu akbar, kuma wallahi Allah da iko sai da ya rayu, daga baya ya rayu. To irin wannan aka yi wannan imamin, sai suka zauna a wani guri. Dan kuka tashi kuka yi tafiya ma cikin sahara ne, ba ku san yadda za ku yi ba. A sahara ba ka gane gabar ko yamma, in ban da Laraba ko wanda suke zaune a cikin sahara suna ganowa ta hanyar taurari, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Su ma sai dare yayi za su gane nan ne gabar yamma, nan ne ɓangare gari kaza, nan ne ɓangare gari kaza.
To irin wannan sahara suka samu kansu, kuma an ƙwace abincinsu, an ƙwace abin hawansu, ɗan dokunan nasu da suke hawa. Saboda haka cikin tantin da suke zaune sai ya ce to sai mu ci gaba da 'yan dabaru. Shi malamin, shi bawan nasa can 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 sai ya kewaya ya kewaya, in ya samu ko ɗan ɓera ne ko ɗan ciyawa ce ko waye, sai ya samu wannan za su haɗa su ɗan samu su ci. Suka ɗan samu wani ɗan nama babbaka sun gasa su ci yau, gobe ma su ci. Aka kwan aka tashi, aka kuma kwana aka tashi. Ran da naman zai ƙare sai ya ce Imam, gobe babu da abinci, ba mu da ruwa. Sai kama kuka, ya ce kukan me kake yi? Ya ce Imam, za mu mutu fa a nan. Ya ce to in haka Allah ya hukunta me za mu iya yi? Ya ce Imam, mu mutu a nan? Ya ce to in ya hukunta ka isa ka canza, ina za mu je? A nan za mu zauna. Can da abincin kan ya ƙare, ranar gari ya waye abinci ya ƙare. Ya ce Imam, ba mu da abinci. Dama ya ce masa gobe ya zami? Ya ce lilgadi rabbun yudabbiru. Gobe ya zami? Ya ce ai goban ta Allah ce, kuma shi yake tsara goban, mu jira ya kai mu, in ya so ya kai mu goban, shi ya san yadda zai da mu. Ya matsa, ya damu, ya damu, yayi ta kuka. Ya ce Imam, na ga kai duka kike damuwa, ba ka damuwa. Ya ce kai da ka damu, damuwar mai taimaka? Ya ce Imam, wai kai ba mutum ba ne, ba ka jin abin da nake ji? Ya ce mutum ne mana ɗan uwanka, imani ne bambanci. Ni tuntuni na riga na yarda, in yau ya so mu mutu a nan sahara ko a wannan lokacin shi kenan, in ya so mu tsira shi ya san yadda zai tsara mu tsira, muna dai buƙatar kuma ya san muna ittirari. Sai kawai ya dame, sai tashi ya kama sallah. Ya ce haka za ka yi sallar? Ya ce kai kakkai. Can ko sai gashi Allah ya kawo musu ɗauki, wasu matafiya sun gano wurin abin nan, suka taho suna so haye a nan suna, sai wannan ya tsorata zai tafi, ya to ku zo ku zo ku ce kai ka kawo su, kai ka kawo su, Ubangijin da ya so mu tsira ne ya kawo su, ba wai dan kirkin mu ko wani wannan, dan ya tsara hakan a cikin kakka ɗauka wai kirki na ne yasa Allah ya haka. Yayi wanda ba su kai mu ba mu, yayi fajirai ma, saboda kwanan bai kare ba, saboda haka zai maka sanadin da zaka rayu. Subhanallah, ya Ubangiji ka datar da mu. In kwanan ya kare ba wata dabara, ba wata dabara. A cikin magabata wace irin wani irin kisa ne ba a yi musu ba? Ai Allah zai iya tsare su. Annabawa nawa aka yi kisan wulakanci? Ai Allah zai iya tsare su, lokacin ne yayi. Allah jalla wa ala ka datar da mu. Saboda haka yana da kyau bawa ya ƙara ƙwalla Faransa da makalewa a gurin Allah mai baiwa. Allah ka ba mu baiwa ka ya Allah. Shine ya ce sai da Annabi alaihi salam mai baccin sa. Hadisi ne wanda yake sahihi, Imam Bukhari ya faɗi cikin Kitabul Jihad. Babu ma yuqalu lirrajuli wash-shay'i wal farasi huwa bahar. Akan iya cewa mutum teku ko a ce wani abu ko doki. Shin in an yi hakan ba ƙarya aka yi ba? Duk nan wai ana gujewa kar a yi ƙarya, saboda in abu ya fita daga bakin manzo Allah sallallahu to ka tabbata ba ƙarya ba ne. Saboda haka shine ya ce haddathana Adam qala haddathana Shu'ba an Qatada qala sami'tu an-nabiy Anas ibn Malik yaqul kana faz'un fil Madina. Yace kawai ana cikin Madina wani abu ne na tashin hankali ya firgita mutanen gari. Fasta'ara an-nabi sallallahu alaihi wa sallama farasan li Abi Talha. Sai Annabi alaihi salam ya nemi aran wani doki na Abu Talha. Yaqulu lahu Mandur, yana kiran sunan dokin Mandur. Farakibahu, sai Annabi ya hau dokin. Falamma raja'a, yana dawowa, fa qala ma ra'ayna min shay'in, ya ce ba abin da muka gani. Wa in wajadnahu la bahra, kai dokin da mun same shi teku. Abu ne faru a Madina, ku ji yadda ake shugabanci. Sai kawai aka ji ƙara mai tsanani ta firgita mutan gari, kuma bayan isha kowa maza suka fito, kowa ya ɗebo makamai, aka kunno fitulu. Alaji kan a tattara kai a yi wajejen da aka ji ƙarar, sai aka sun ma fara fita wajen gari haka, sun fita jeji jeji, kawai suka gano su kwanar doki, suka gano wani ya ya ruko irin gashin nan na bayan doki, ko sirdi babu, ba su gane shi ba, sai da ya matso gaba sai su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya karu suna lan tura'u, lan tura'u, kakku tsorata, kowa ya koma gida, kowa ya koma gida, na je na gano. La ilaha illallah. Ashe ana jin karar kan kai ka ya dawo da wata takofi a rataye a kafadarsa haka, ya ruko dokin haka ya taho a guje, suka gano shi, ce ai na je na gano. Subhanallah, kai ka ce yaushe fita ya je ya gano abin. Haka ake shugaba wanda mas'uliyar al'ummarsa take kansa, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Cikin dare ba alaji, kuma dokin ko sirdi babu, gashin wuyan dokin ya riƙe da hannu, ya zura takwabinsa ta kafaɗa haka ya ruko ta, ya je ya ji ko menene. Alaihi salatullahi wa salamu. Shuja'un idha mata al-jabalu bi ja'fihi Shine sadauki lokacin da matsoraci gaba ɗaya yake tsoracewa ya ruɗe. Saboda haka sai ga Annabi alaihi salatu a guje cikin duhun nan suna hango, sai da ya matso kusa a gane, sai aka je Annabi ne yana cewa lan tura'u, lan tura'u, kakku damu, kakku damu, kowa ya je kwanta a gidansa, na je na gano ba wani abu ba ne. To mahallu shahid na hadithin Imam Bukhari ce innahu, ya ce sai ce wajadnahu la bahra, kai dokin ya min yadda nake so na wa irin hawan fedan nan fa yi wa dokin kawai. Suna tsaye da Abu Talha da aka ji karar kawai irin katsikar doki yayi zullo ya ci kuma wuyan ya dane, haka yayi masa, ya suru takwabi aka faɗa sai ya shiga jejin ya fito, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To so da haka cewar da yi wa dokin baharan shine mahallu shahid. A baya kuma ya kawo shi a ɓangare na abin da a gurare da yawa ma ya kawo hadisi. So ka iya kiran doki, tunda doki daban teku daban, ka kira shi ba ka kira shi, wannan ba ƙarya kai ba, an gane ko? Kan mutum ya ce ai kai ƙarya. Wannan ma hadisi ne wanda yake sahihi, Imam Bukhari ya fidda shi. Babu darbi ala lahan, a daki mutum in yayi lahani. Abinda ake kira da lahani shine ya kasu gida biyu, akwai allahanul zali, akwai allahanul khafi. Lahani shine ga yadda kalma take a larabci ka canza ta. Akwai wasali, lahanun jali shine canza kamar wasali, kamar an amta ka ce an amtu, kaga ai an amtu daban, an amta daban. Kamar alhamdu ka ce alhamda, wannan sunansa lahanun jali, a larabci ka bata shi. So akwai kuma lahanun kafi, shi kuma harafin ne ka furta shi ba daidai ba, kamar sinun ka sadun ka sa sinun, wani lokacin ma fa'un ce a Hausa sai a sa sinu, wannan sunansa lahanun khafi, domin ba mai gane wannan sai ma'addata ko wanda suke kula da ƙa'ida. Wani babban malami, ina jin Bakar ne ibn Abdullah Abu Zaid rahimahullah, a cikin littafinsa mai suna Min Hadi Talabi Salafi Salih, a cikin littafinsa na Hilyatu Talib Ilm, yana magana akan kula da makari da sifatul huruf. Yace a jami'ar Madina akan gane ɗaliban kulliyatul Qur'an, saboda hatta larabcinsu ma larabci ne mai ƙa'ida. Ko wani malamin mu gani Kabiru Yakub, shi ma haka yake yi, ko sunanka zai faɗa da larabci zai faɗa, ba san an gane ko ba san ka faɗi. Wani an tambaye shi sunansa Haruna, ya ce Haruna kuma me kuma Haruna Harun, an gane. Wani sunansa Salis, ya sunanka Salis, ya ce Thalith, Thalith, Thani, Muhammadu Thani. So an gane ko, saboda sabawa, ka saba da Qur'ani, ba masu cewa Qur'ani ba, an gane ko, Qur'ani, Qur'ani. To daga ji a san kai ɗalibin Qur'ani ne, an gane ko, a san ɗalibin Qur'ani ne kai. So da haka malam ya ce a kulliyatul Qur'an, a jami'ar Islamiyya akan gane ɗaliban kulliyatul Qur'an saboda su sun riga sun saba da wannan. So da haka shi Alqur'ani Allah bai saukar da shi da lahani ba, an gane ko, kamar yadda Allamatul Qahtani ya ce huwa qawluhu wa kalamuhu wa khitabuhu wa talahu tanzilan bila alhani. Zancen Allah ne, kitabi ne na Allah, kuma Allah ya karanta Qur'aninsa a sauke ba tare da lahani ba. Babu lahanun jali, babu lahanun khafi, an gane ko. Inda sadun take a sa sadun, inda sinun take a sa sinun, inda dha a sa dha, inda zalun a sa zal, inda zayin a sa za, inda wato ainihin ainun a sa ain, inda ha'un a sa ha, inda hamza a sa hamza, ainun ainun, ha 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 da sauransu. Wannan shine ƙa'ida da za ta sa Ƙur'ani ya zauna lafiya an karanta shi abin nan. Shi yasa an saukar da shi da tartilinsa. Allah ce wa rattalnahu tartila, mun raira Qur'anin nan daki daki. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce abin da ake nufi da at-tartil shine wato ma'rifatu tajwidi wal wuquf, an gane ko, ka kula da waqafi, ka kula kuma da tajwidi. Wata magana na gani na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi, ya ce akwai wani babban malami a Madina sunansa Muhammadul Amin Shankiti, wanda a wannan zamanin ka samu mai ilimin wannan mutumin zai wahala. Har mutuwarsa, ya rasu wajen 90 ko 2000 ko 99 ya rasu, amma a wannan zamanin ka samu mai iliminsa zai wahala. Asalinsa mutumin Mauritania ne, sai ije Saudiya aikin hajji suka je, amma saboda an sai tarin ilimi aka abin da ɗalibai suke ce masa ma al-maktabatul mutanaqqila, wai mobile library ne shi Aminu Shankiti.
Komai nasa a kayaki, saboda an ce a duniya kusan bincike ya nuna zai wuya ka samu kabila mai masifar hadda kamar Shanakita. Har yanzu suna na a Mauritania. Shanakita sun fi kowa hadda a duniya. Akwai Sheikh Ahmad Muhammad Hassan Walad Dadu ɗin nan, shi ma yana nan yanzu haka a ciki a duniya ana ganin ba mai haddace haddace na kata'i. An gane ko? So shi Muhammadul Aminu Shankiti ana ganin a wannan zamanin kuma zai dace da wani hadithi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushiku an yadriba an-nasu akbadal ibil. Wani lokaci ya kusa da mutane za su dinga tafiya masu nisa don neman ilimi, sai ce la tajiduna a'lama min alimin Madina, ba yadda za ku samu wanda ya fi malamin Madina ilimi. To shi a Madina yake Aminu Shankiti. A ɗaliban jami'a sukan tsokana wani lokacin dan su ga su abin nan ɗinsa. Shi idan an tambaye ka baka san abu ba, shi so yake kace ban sani ba. Dama ba maliki matse wajen volume guda takwas ne, yakan kai volume wajen 15, kuma a kaya zubo shi, kuma a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kissa ta zo ya kawo ta, in hadisi ya zo ya kawo, in ya shiga usulul fiqh, in baka da haƙuri ma sai ka gaji da rubutunsa da maganarsa, kuma da ka kuma yawanci duk abubuwansa da ka yake sai dai a rubuta shi. An ce rubutu ma bai kware ba, bai iya rubutu sosai ba, in ya rubutu sai ga kauce, amma haddar masifa Allah ya masa wannan. Sannan abu na gaba, an ce saboda tsabar zuhudinsa shi bai san kuɗin Saudiya naira kaza naira kaza ba. An yi an yi tsaya sani, ya ce a'a, kware haddace wani abu. Shi yasa ɗalibi in ya je kanti sai ya yi fito da kuɗinsa duka, sai in yana da canji a bashi, a bani wannan, a bani wannan. To Allah ya sa a Saudiya ne, an gane ko? In an yi lecturer ne a jami'a, idan an gama, in wata yi aka biya shi albashi, sai ya je juye wa matar iyalinsa kuɗi, iya abin da za ku yi na wata. Kuma su ma Allah ya sa masu tsini ne, sai su ɗiba ya zuba sauran aljihu. Da ya ga ɗalibi haka yana ɗan abin nan, sai ya ɗebo kuɗi ya bashi. Ɗalibai sun sha mamaki in ya ba su miliyoyin kuɗi, sai anya ku shek ya san abin da ya ba. Sai sun zo za su mai bani su kage, Allah ne baka, Allah ne baka. In kai sa'a ya baka riyal 500, shi bai sani ba, wani kuma ya bashi naira 5, rabo ne. Shi ne sai da wani ɗalibi ya ga ilimi, ya ga ilimi, irin ɗaliban na 'yan kankan ba ya lallaba washe wace irin shi ya ji ba a ce mai wannan professor ko dakta, ya ce wace irin shahada kake da ita? Ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, ita ce shahada ta. To ya taba zuwa Najeriya, da ya tashi ya ce zai kewaye ƙasashen musulmi, sai aka ce akwai Najeriya. Da ya tashi zuwa Najeriya sai aka ce a ya je gurin Sheikh Abubakar Gumi. Sai ya zo gurin Sheikh Gumi, sai ya ce muka kewaya da shi, yana ganin musulmai, halayen musulmai a Najeriya. Muka je Jos, muka je ina, sai muka zo Kano. Nake ga masa ainihin ita ce kusan babban center inda malamai suke da waye. Ta aka je ranar Juma'a, suka je, ya ce mun sauka a hotel, sai muka je sallar Juma'a. Sai ya ji limamin yana huɗuba, wai a cikin huɗubar wai kafin ma da yake ba daidai ba ne, ba ma fa aya ba. Ya ce da muka koma hotel, ya ce malam tashi mu sake sallah. Ya ce alga ta malam, sallah ce ba ta yi bai. Ce a ban ce ba mutumin kirki ba ne ba, amma gaskiya bai san waƙafi ba. Akwai wata gaba da ya yi waƙafi, da ya san kalmar ba zai yi waƙafi a nan. To dan haka na fahimci ba bai san kalmomin da yake karanta na Larabci. Tashi mu sake sallah. Sai ya ce mu sake, suka sake. Sai malam Gumi ya ce yanzu a Kano tukunna duk, wato Kano ma ballanta na wani gari kanan da sunan shi kansa kanan ya zo yi karatu. Duk wani malami kwanaki a SAS aka suka kafe hotuna da na bi na ga mafi yawan malaman Najeriya duk a Kano sun zo sun yi karatu a Kano. Kaga shi malam Gumin, Sheikh Ismail Idris, Sheikh Bawa Mai Shinkafa, su waɗanda yawanci sun zazzama ma daktoci, ga sunan wasu zama professor sun mutu, wasu sojoji, wasu aka kafe su da yawa. Zai wuya kaga alkali a Najeriya in dai musulmi ne to ba a SAS ya karatu ba. An gane, manya-manyan alkalai na ƙasashe, na Borno, na ina na ina, da manya-manyan malamai zaka tarar sun zo Kano sun yi karatu. Kuma lokacin da suke karatu a Kano, zaka tarar suna zuwa soraye suna karatu a gurin malamai. An gane ko? To so da haka dai almuhim lahani shi Balarabe shine ai malamin ya kwatance, ya ce kamar kai ne wakafin da yayi, kamar kai ne zaka ce za mu je gida mu shafara, sai ka ce a zo mu tafi, a zo mu tafi gida mu shafura. Shi mu tafi sai ka tsaya a nan, sai ka ce gida mu shafura. Da Allah a Hausa ya yi daidai? Balantana ku je wajen 'yan jami'a, ba ka yi wakafi a inda ya dace ba. Kuma ko kai idan kuna magana da wanda ba Bahaushe ba, in yana haɗa wani zancen ba za ka gane ba.
A ko kwamfuta ba ana mata rubutu ba, ko in kai mata ba waƙafi ko turanci ne tar sai ta rikici. In Hausa ce ma ya ta rubuta maka, in Larabci ne ba ana karanta tana rubutawa ba, ita ma an baka bin ka'ida ba za ta karanta ba. To ya zancen Allah kuma za a karanta shi yadda ake so? Allah ya ce alhamdu, ka ce alhamdu, ka san me ma'anar alhamdu? An gane ko? Ya ce waladdallin, ka ce walarralin, ka san me wala ra ra? Eh, an gane ko? Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, ka ce waja'alna ba'arakum li ba'd. Ba'aru fa kashin barewa ba kenan. Ba'aru. Kaga abin da matsala sosai. Wannan shi ake kira lahan. Shi yasa malam, wato Sayyidina Ali ya ce, malam Ibn al-Jazari ya ce, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun. Yin tajwidi fa dole ne. Man lam yujawwidul qur'ana athim. In mutum fa yana karanta Qur'ani ba tajwidi, laifi fa yake yi. Li'annahu bihi al-ilahu anzala, dan da alqur'ani Allah ya saukar da shi da tajwidi, wa hakaza minhu ilaina wasala, kuma aka iso mana. Malam As-Sakhawi ya ce, ya man yarumu tilawatal qur'ani wa yarudu sha'wa a'immatil itqani, la tahsab at-tajwid maddan mufritan aw madda ma la madda fihi liwani. A Kano an yi fama sosai kuma an bibba abubuwa harkar tajwidin nan, saboda mun zo harkar shi sa zan yi magana akai. Akwai wani babban malami gwani Sheikh Idi Hassan ne ina jin sunansa. Ya yi karatu, gwani ne a Kano, sai ya je Misra, ya je Saudiya, ya je ƙasashe da yawa, to sai koyo tajwidi. An ce har a wajen Kusari ya yi karatu. To da ya dawo Kano sai yake ƙoƙarin a zo a gyara karatun Qur'ani, alarmomi gwanaye a zo abin nan, shikenan sai aka maita, aka dinga bugawa, rigima ti rigima kan cewa shi ne ya kawo sabon abu. Allah ji kan Alasan ɗan tata, a Alasan ko Sunusi, da rigima ti rigima aka kawo gabansa. To tunda yana da kuɗi kuma ne wa addini hidima, sai ya ce to abin da za a yi, a je Misra a ɗauko malami ya zo ya hukunci. Ya ce sai muka tafi, akwai wani ko al'idi Tangaza kowa, ya ce da shi suka tafi, suka je gidan Abdulbasit Abdulsamad. A lokacin a duniya suna cikin wanda sun iya karatun Ƙur'ani. Ya ce muka je gidan ma lokacin baya nan ya tafi gona ko lambu. Muna zaune sai aka ce ya yi baki, sai ya dawo. Sai kawai Sunusi an ce yana da ɗan barkwanci, ya ce ina son in gayyace ka garinmu. Sai mun kallo haka, ya ce za ka iya ban dala wannan, za ka iya ɗaukan nauyina? Ya ce ƙwarai kuwa, bai san mai kuɗi ba ne. Sai za ka iya bar riyal dubu kaza? Sai ya ce na ninka ma. Sai ya ce to yaushe za a je? Suka yi wannan, aka taso aka zo, shi ne aka tara gwanayen Kano, su gwani ɗan zarga, su waye. Da aka zo, duk wanda ya karatu in yayi daidai ya ce yayi, in bai daidai ba sai ya ce a'a. An gane ko? Daga nan shi ya tabbatar da wannan gwani Idi Hassan din, ya ce shi ne ya yi karatu daidai, kuma daga yau kar wani ya kuma karantar da Ƙur'ani sai shi. Haka yayi. An ce a lokacin gwani shi Alhaji Sunusi isa aka sai gida a Koki, aka rushe shi a sati 2, aka mai gida, aka mai mota, aka ce kuma duk wanda zai koyi Qur'ani yanzu. Manyan almajiransa na farko su ne su gwani Aminu Zaina ɗin, wanda shi ne fara musabaka ta farko wanda ya fara fita waje a nan Najeriya. Gwani Aminu Zaina ya rasu, Allah ya ji kansa, wanda ya limanci a masallacin a gidan a masallacin Sheikh Rabi'u Dan Tinki na gidan na Goron Dutse. Su ne suka fara wannan. Shi na biyu shekara mai zuwa ana jin sai Sheikh Ja'far Mahmud Adam, sai kuma su gwani Lawi, su gwani Kabiru Yakub, suka dinga a jere a jere haka. To shine kaga an kawo gyara. Sannan duk da yake bibiyar maganganun su Sheikh Muhammad Rabi'u Dan Tinki, mahaifin su Malam Isaka Rabi'u, Allah ya ji kansa, shi ma kaga suna tajwidi ɗalibansa da almajiransa. Sannan akwai wani malami da ya taɓa zuwa gano ana ce masa Gwani Hamd, amma Gwani Hamal Hausa suke ce masa. Shi ma yan malamai masu tsanga irin su Malam Dan Kwandarai sun je gunsa sun yi karatu, sun gyara karatunsu. An gane ko? Kuma Dan Kwandarai kowa ya sani, wanda ya zauna a Koki na nan Kwalli da dama, kowa ya san yadda suke gyara karatun Alkur'ani, kuma suke kira lalle lalle a gyara karatun Alkur'ani. Ba lalle su karanta ma tajwidi a ce wannan shine madda kaza kaza, amma zaka ji karatun su mai kyau. An gane ko? Kai ne duk zaka irin su Malam Sule mai bakin ƙarfe suna kula da ka'idodi na abin nan. Suna ka su Malam Shu'aibu Dan Ringin a nan yan awaki, shi ma za ga suna karatu mai kyau. Haka duk wanda suka jibe shi Malam Rabi'u Dan Tinki suna ƙoƙari su yi tajwidi, dan waɗansu su da dama almajiran shi gwani Hamd din ne ko gwani Hamal wanda suka zo suka yi wannan da sauransu. To yanzu dai an wuce gun, Mukan ce wa ɗalibai bisa shawara, idan mutum tsoho ne dattijo, to ka ƙyale shi, an gane ko? Amma yaro dai bai da uzuri, ya je ya koyi kawai tajwidi in zai yi Alqur'ani. Amma tsoho manya wannan Allah ya karɓa, an gane ko? Yawwa, karaji a musu rashin kunya a ce ba su yi karatun Qur'ani daidai ba, kuma su kansu abin yana ba su sha'awa idan suka ji ana karanta Alqur'ani da ka'ida, amma inda baka da dagawa, baka da raini, an gane ko? Allah ka datar da mu. To akan ka'idar Larabci in ba a bi ta ba, to za a wurgaza shi. To wannan na faɗo Qur'ani saboda mu abin da ya haɗa mu da Larabci shine Alqur'ani. Alqur'ani shine alakan mu da Larabci. So da haka in kuma ba karanta Qur'ani daidai ba, kuma an ma'anarsa ba za ta fita daidai ba, ma'anarsa ba za ta fita daidai ba. Kamar yadda sauran Larabci shi ma in ba kai daidai ba, ma'anarsa ba za ta fita daidai ba, an gane ko? To shine malam yayi babi akan ana iya dukan yaro in yayi lahani, saboda gudun kan ya je karanta Qur'ani ya bata, ko ya karanta hadisan Annabi alaihi salam ya bata. حدثنا أبو النعيم قال حدثنا سفيان عن عبيد الله النافع قال كان ابن عمر يضرب ولده على اللحن. Ibn Umar in yaji ɗansa yayi lahani, ko lahanin jali ko kafi, yana dukansa saboda ya saba. Shi sa aka fi so yaro ya taso da tatbiqin Qur'ani a baki, ko bai san me tajwidin a ilmanta ba, ya koyi Qur'anin da tajwidi. Hadisi ne wanda yake sahihul isnad. Malai ce haddathana Musa qala haddathana Hammad ibn Salama an Kathir ibn Abi Ha an Muhammad an Abd الرحمن ibn Ajlan qala marra Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi rajulain. Wata rana sai na Umar ya zo wucewa wasu mutum biyu, yarmiyan, suna koyan harbi. Fa qala ahaduhuma lil akhar asabta, sai ɗaya ce asabta, wajen sadun yasa sinu ne ko ya ce asabta, sai ce asabita. To shi balarabe ba zai gane me yake nufi ba, saboda kalmar gaba ɗaya ta canza ma'ana. To a lokacin da fasu ba rubutu suke ba, lokacin sahabbai ba rubutu ake yi ba, amma ta baki ake gane larabcin. Da ya ce asabta, me ko ya ce asabta da sad, asabta, sai ce asabta. Sai faqala Umar ya ce su'ul lahni ashaddu min su'ir ran. Ai wannan bata larabcin da kai ya fi tsanani akan wannan harbin da ka je kai ba kai mara kyau, baka dace inda ya kamata ka harba ba. Domin idan wannan kalmar asabta ta zo a Ƙur'ani, sai aka ci gaba da faɗanta da asabta da sin, bayan kuma da sadun ta sauka da Alƙur'ani, sai wani ya kai ta cikin Ƙur'ani, kaga an canza wa Allah ma'anar karatun zancensa kenan. Shine fa abin da ya bayu aka sami ƙira'o'in nan daban-daban. Wannan ƙa'ida, kula da ƙa'ida ta Alƙur'ani ɗin nan, Allah ya ga manzo Allah kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Yace ka gaya musu ko ni ba zai yiwu in canza Qur'ani daga wajen kaina ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Duk abin da na karantar na Qur'ani, abin da aka bin wahayi nake karantarwa. Shi yasa shine karantar da ihdinas sirata da sad, shine karantar da ihdinas sirata da sin. Sharadin shine in ba qira'an mai sin kake ba, kakkai sin. Wa inda siratin was sirati liqumbula bi haythu ata. An gane ko? Sannan shine karantar da zirata ishmam sada zayan ashim hala da khalaf. An gane ko? Shine karantar da musaytir bisin da kuma musaytir da sad. An gane? In kana wannan kira'a kai wannan. An gane ko? Za ka bambanta shi. Shine ma mai Iziya yake cewa wai hal واختلف العلماء هل تصح صلاة الصلاة حتى تصح الصلاة خلف من لم يميز بين الضاد والظاء. Malaman fiqh ma suna saɓani, mutumin da bai bambance tsakanin dha da ba, sallarsa in kai a bayansa tayi? Makon ya ce wala dhalin, sai wala dhalli dhalli, sallar ka tayi in kai sallah a bayansa? Akwai saɓani ji malam Izziya. An gane ko? To kwara ma mai cewa wala ralin akan mai cewa wala dhalin, domin ra da lam suna da makotaka, amma dha da dad ba makotaka ko kaɗan. An gane ko? Haka sadun da sinun akwai dangantaka, amma ba a yadda ka sa sadun a wajen sinun ba ko sinun a wajen sadun. To amma wasu sinun ma suke sawa a wajen tha'un, thumma sai ce summa. Shi yasa na sha ba da wannan labarin a nan. Wata Kulliyatul Fajr, makaranta ce ta Misrawa wanda aka yi ta domin makarantar Alqur'ani ko wanda suke son hadda, a gyara karatu, a yi tatbiqi, a yi kuma qira'a. Wani alaran ma ya zo ana masa interview, Bahaushe ne ke mai interview. Da balaraban ya zo ya zauna, sai ce wannan na ji kamar Qur'ani yake karanta ko? Wallahi bai gane ba. Ya ce kuma na ji kamar wani shi ko? Sai ya ce eh, Qur'ani yake, kuma hafa Qur'ani ya rubuta. Ya ce a wannan ba zai iya karatu da mu ba. Ya sauke da tilawa, sai ya ce wala ba zai iya karatu da mu. Ya ce kamar Qur'ani, wai kamar Saboda ba gunna, ba sifat, ba makharij, ba madda, ba yaushe zai gane? Ba zai gane ba. Balarabe ne dan Masar ya ce wallahi wannan bai ya ce wannan ba kaman Qur'an kaman a'a, subhanallah. Ai abin yayi muni a ce abu kake kuma a ce kaman abin. So da haka rashin kula da wannan ne. Amma ko a namu malaman na tsangaya akwai masu kula da tsayawa da ka'ida, ko dai ba za su madda ba a wasu lokutan, suna kula da ka'idodi gwargwadon hali, kuma haka Allah ya saukar da kayansa kuma a karanta masa haka. An gane ko? Allahu ta'ala alam. A wata riwayar kuma cewa yi a santa, maimakon yana so ya ce ahsanta, ya ce asanta, kaga ya cire ha, kaga shi ma lahanin ne wanda yake jali, in kuma wancan ne lahadun ne khafi, in sadun ne. So da haka wannan athar ne kamar yadda muka gani daga Sayyidina Uthman, a Sayyidina Umar da sauransu, wanda za mu tsaya a kansa saboda yanayin lokaci. Da fata abin da muka karanta daidai Allah tabaraka wa ta'ala ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala imana afwa. Akwai rashi da aka yi na mahaifin Alhaji Muhammad Goza, muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Da akwai kuma wata baiwar Allah ita ma ruwa da ta rasu a ƙofar Dagundi, Safiya kenan, muna addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma in namu yayi ajalin, Allah ka sa mu cika da imani. Allah da abin da yake damun ƙasar mu, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah duk wannan damuwoyi da matsaloli da suka dabaibaye ƙasar mu, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana wadata, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai, shugabanninmu wanda suke da tausayi Allah ka taimaka musu, wanda ba su da tausayi Allah ka gyara su, wanda ba su gyaru ba Allah ka yi mana maganin su. Allah duk mai nufin mu da sharri Allah ka mai masa, mu kuma Allah ka tsare mu da nufa da kowa da sharri. Allah ka yi wa rayuwar mu albarka, Allah ka ansha addu'o'in mu, Allah mamatan mu duka ka gafarta musu, Allah marasa lafiyar mu duka ka ba su lafiya, Allah ka ba mu ayyuka, Allah ka ba mu ayyukan ayyuka na gari, Allah ka karɓa mana, Allah ka kiyaye mu daga zamiya, Allah ka shiri musulmi a ko ina yake, Allah duk wanda ya zame ka da shi kan hanya, Allah tabaraka wa ta'ala ka yi mana albarka, duk mai damuwa cikin mu Allah ka yaye masa, duk mai buƙata na alkhairi Allah ka biya mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu.